Wane ne abban a cikin ku?
Eh, shine wannan.
Masha Allah. Allah ya muku albarka. Abba, ba ni lambar wayarka.
To. 080 730 50 209.
Ok, na ga lambanka. Zan sai zan kira ka.
To, na cika alƙawari.
Eh, ka cika alƙawari. Kuma gashi nan ina ta mamaki, na zaci idan ka zo za ka yi ta ɓata rai. Abin mamaki sai gashi nan kana ta fara a abinka.
Ah, me zai sa ni dinga ɓata rai?
Na gode sosai.
Ah, mu ne da godiya. Ka sha mana.
Ah, ka san yau Alhamis ina.
Da Allah kar ka ce na dame ka. Ina so zan fara aiki. Zaman hakan babu daɗi.
A'a, yanzu ne kika san babu daɗi. Ki dai faɗi gaskiya. Ko da kishi nake damun ki. Allah kin samu aikin ne.
Za dai a nema. Kuma in baka manta ba, kai ma da kanka kayi alƙawari zaka bani na yi aiki. In fact, akwai agreement ɗinku da baba kafin ya rasu akan zaka bani in yi aiki.
A'a, kake ɗora min laifi. Kin san tun da muka yi magana baki sake min magana ba sai yanzu kika waiwayi magana.
To yanzu na yi.
To na ji, amma kin san yanzu ni dai ba zan iya sama miki wani aiki ba. Sai dai ni ba zan iya hana ki ba in kin samu ki.
Zan nema.
To shi.
Hello? Wa'anci Saddiqa, wai ina kike ne? Kin ga abin da ke faruwa a gida kuwa? Kin ga wai baba wai zai ƙara aure. Wai kin san wa zai aura? Ƙawarki fa. Malika. Ita zai aura. Wallahi ki sauri ki zo, in ba haka ba idan kika dawo gida ko za ki ga abin da bai kamata a ce ma mun gani ba. Ki sauri. Mu baba zai ba kunya? Ƴar cikin shi? Cap. To shi kenan. Wallahi, wallahi I'm very serious. Like very, very serious. And Sadiqa, I am not joking, I'm serious. Ki zo ki gani da idanunki. Tam shi kenan, sai kin zo.
Na rasa ta ina zan fara, kuma da baban nan da na san ban da wata damuwa.
Haka ne, tunda kika kira ni a waya kika gaya min, nake tunanin mafita. Amma kin san Abba ya buɗe sabon kamfani?
Abba dai?
Abba dai tsohon saurayinki.
Ke ma in ban da abinki, ta ya zan yi in je in samu Abba in ce mishi ya bani aiki? Kin manta da irin abubuwan da na yi masa ne? Sannan fa kar ki manta tsohon saurayina ne. Kuma Umar mijina ba zai yarda ba. Kamar dai zan iya samun matsala.
Da an yi magana sai ki riƙa maganar Umar, kuma kin san shi ba ta taki yake ba. Amma kin san Abba bai da riƙo, zan same shi, zan mishi magana, insha Allahu za a san yadda za a yi.
To shikenan. Allah ya nuna mana.
Wannan aure da aka yi kai bara ma dai tukun in yarye da guda saboda tsabaragen farin ciki.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na wunin ku, sannun ku da zuwa.
Lafiya. Wace ce ke kuma?
Ai wannan amarya.
Kai Malika, lalle ma ca ke da ba budurwata bace ba, shine kika zo kika aure abban mu? Gaskiya ne, ba matsala.
Shi kuma wannan wane ne yan nan?
Yayan mu.
Yayan ku? To sai ki shirya. Don akwai babban aiki a gaban ki. Irin wannan zandan-zandan da su zaki yaƙi. Allah ya bada sa'a. Sai ki shirya ki ɗaura zanin ki har ƙirji. Dan ba ƙaramin yaƙi kika tattaro ba. Kin ga bari in kama gaba.
To. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da Allah Abba yana nan?
Abba kuma? Lafiya?
Wannan tsakanina ne da shi.
Tsakanin ki ne da shi kuma kika zo ofis neman shi?
To, ina jin bai shafe ki ba.
Matsalan wasu matan kenan, sai su rinƙa yawo ofis ofis saboda neman samari.
Ke ka baiwa Allah, ya za a yi daga gani na kawai ki yanke min hukunci? Shin idan ma neman samarin ne ban isa bane in nema, ko ku bani da ƙirar da duk ɗa namijin da ya gani zai ce yana sona?
Ai ko baki da qualities ɗin da Abba zai so ki.
Haka kika ce?
Haka na ce.
Haka kika ce?
Ke ki zo nan fa, ban ba ki izinin shiga ba, ki zo.
Ina kwana? Ina kwana?
Ke, ka ki ƙara gaishe ni, da Allah ki harkaki.
To ai yanzu ke abokiyar zama ta ce. Idan na gaishe ki wani abu ne?
Me ya haɗa wani kishiya da kishiya har da wani gaishe ni? Ki harkaki da Allah, ka ki ƙara gaishe ni.
Na ji zancen ki. In dai babu wata matsala ta ɓangaren mijinta, insha Allah zan taimaka. Amma magana ɗin shine ni sai dai in koma a branch mu na Ibrahim Taiwo, saboda kin ga ba zai yiwu a ce muna aiki office ɗaya da ita ba, tunda kin ga ga tsakaninmu da ita kuma yanzu mata aure ce.
Gaskiya ne, amma idan aka yi haka babu takura?
A ba wani abu, ba wani abu, ai yi wa kai ne ai.
Gaskiya ne. To mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci.
Amin Allah Sa'adatu. Ki gaishe da ɗanta.
Insha Allah sai ka ji.
To madalla, ki gaida gida.
Abin da ya sa na kira ku shine wannan muguwar Malika, kada in ga wani ya kula ta, ba ruwanku da ita, kan wanda ya shiga harkarta. Kuna ji na?
Na mama ai sai dai ki faɗa masu ne yara.
Umma, Allah ya raba ni da ita.
Kuma sannan ko aiken ku tai, kar ku kuskura ku je. Duk wanda na ga ta aike shi ya je sai ransa ya ɓaci. Kuna ji na?
To Umma.
Aiki wato.
Haba Umma, ya za ki ce haka? Kin san fa amarya Abba ce.
Ke dama ai ba kya kishi na.
Tana rufe mana baki.
Ke baki da aiki sai wa'azi ko?
To wallahi duk ran da na ga ta kira ki kin kula ta a gidan nan sai ranki ya ɓaci. Kuna ji na ko?
To. Wani zo ne amarya Abba ce.
Shin idan ma neman samarin ne ban isa bane in nema, ko ku bani da ƙirar da duk ɗa namijin da ya gani zai ce yana so na?
Ai ko baki da qualities ɗin da Abba zai so ki.
Haka kika ce?
Haka na ce.
Haka kika ce?
Hello? Hello? Abba dan Allah na ce zan samu ganin ka zuwa anjima? Okay ta. Okay ta shikenan.
Ai wallahi ina faɗa miki aure akwai daɗi. Wallahi kuwa. Sosai fa. To ya maganar mu? Okay. Sadiqa, yaushe kika
Lalla malama rufe min baki, maci amana kawai. Ni zaki ci amana Malika? Ni Malika zaki auri mahaifina ki kishi da mahaifiyata? Wallahi ƙarya kike. Wallahi tallahi wannan wani irin cin amana ne Malika. Wannan wani irin kwaɗayi ne.
Sadiqa, ni kike kallo kike cewa kwaɗayi? Ke kin san kwaɗayi ba zai kawo ni gidanku ba. Sai dai abin da Allah ya tsara ba zan iya guje masa ba. Amma ke kin sani sai dai in kawo muku arziki gidanku, ba wai ni in zo kwaɗayi gidanku ba.
Ok, za ki ga arziki. Ni za ki ci ma mutunci? Kina kishi da mahaifiyata ki ce mu za ki kawo arziki cikin gidan nan? Wallahi tallahi Malika sai na ga bayanki. Ai kin san duk wani sirrin ki a tafin hannuna yake. Wallahi za ki gani, ki jira ki gani.
To gani, Sa'adatu, lafiya dai ko?
Lafiya ƙalau. Dama abin da ya sa na ce mu haɗu, a gaskiya na tausaya ma game da rashin Khadija da abubuwan da ya shiga tsakanin. Shi yasa na kawo ma ta yi. Insha Allah ne zan share ma hawayenka.
To na ji kuma na gode. Amma ina ganin babu damuwa ki bani lokaci mana ƙanƙani in yi nazari.
Shikenan. Ba da.
Anti Sadiqa, dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri, ki rufa Anti Malika asiri, kada ki tona mata asiri a gurin Umma.
Ki rufe min baki Amal. Me kika sani? Ba abin da kika sani game da duniya. Uwa fa, mahaifiya fa. Lalle Amal baki da hankali. Kar ki ƙara miki wuce ki tafi ki ban guri.
Amma dai kin san cewa duk wanda ya rufa wani asiri Allah shi ma yana rufa mishi asiri?
Da Allah malama dakata mu. Umma, akwai abin da Abba bai sani ba game da Malika har ya aure ta. Umma, Malika ta taɓa abortion, ta yi yawo iri-iri, ta taɓa zubar da ciki.
Kin tabbata?
Sosai ma kuwa, ita Malika ai ta san na sani.
To ja bakin ki ki shiru. Alhaji.
Yau Hajiya ko sallama babu.
Wani abu ne ya daure mun kai Alhaji.
To menene shi kuma?
Ashe na ɗauka yarinyar na 'yar arziki ka auro mana Alhaji. Ashe fanko ka auro? Ta taɓa yin cikin shege ta zubar ba. Yanzu Sadiqa take gaya min. Ta ce yarinyar nan ta taɓa yin cikin shege ta zubar.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Da Allah wannan magana da gaske ne ko wasa?
Wannan da gaske ne tabbas. Dan bakin da ya gaya min ba zai yi ƙarya ba. Amma dan Allah ka yi haƙuri, kakkata da wannan magana.
Wannan wace irin magana ce wannan da Allah?
Ka yi haƙuri.
In kin je turo min ita.
Sa'adatu gaskiya ba ɓoye-ɓoye abin da ya hana ni zuwa ina jin nauyi ne. Saboda kin ga tsakaninku da Khadija duk da dai ban aure ta ba akwai aminci. Yawan in ta ji labari sai nake ganin ba za ta ji daɗi ba. Shi yasa kawai baki ganni ba gaskiya.
To ai ni ina ganin duk abin da addini ya halatta, ai ban ga laifin shi.
To ai kin san ana barin halak ko dan kunya.
Wannan zancen Bahaushe ne. Bai kamata muna ɗaura al'ada sama da addini ba.
To, wannan magana da kika faɗa haka take. Amma ni yadda nake kallon rayuwa shine kamar aminci yana sama da soyayya, saboda sau tari mun ga masoya wanda suke son junansu, amma da zarar an ce ɗaya ba shi da rai, sai ki ga wannan ya manta da shi. Amma aminci kuma generation to generation, sai ki ga mutum yana son ka, yana son 'ya'yanka, yana aminci da su, ya ɗaura musu aure ko da shekaru da yawa don baka nan. Saboda haka ba na so amincin ku ya lalace da Khadija ne. So gara in yi haƙuri da soyayyar mu domin amincin ku ya ɗore.
To shi kenan tun da haka ce. Amma ina neman alfarma guda. Amma sai ka yi min alƙawarin ba za ka tambaye ni dalili ba.
Na yi alƙawari.
Ina so ka tashi ka raka ni zuwa reception, idan mun je ka ce za ka kira ni da daddare.
Me yasa?
Na ce maka wanda tambaya.
Shi ke mu je. Zan kira ki da daddare insha Allah.
Ka san idan dare yayi ban fiye son in ga ina waya ba. Ka bari in na tashi da safe zan kira ka.
Hello, Sa'adatu ce, kin ga yadda ake yi ko? Ni bi na yake yi, ke ku ke ce kike bin shi.
What?
Ana barin halaka dan kunya, ana barin halaka dan kunya, ana barin halaka dan kunya.
Ana barin halaka dan kunya, ana barin halaka dan kunya, da ni da kai miyo alkunya.
Hauro ki zo, da so na zo, da so na zo ki kula da ni. Alkawarin da mun kai cika shi shine magani. Idan da so a zuciya kama da juna za a yi.
Ya ka zo, maza ka zo, maza ka zo masoyi. Duba ka ga zuciya tana kuka idaniya. Idan ana magani, a so kai ne magani na.
Ana barin halaka dan kunya, ana barin halaka dan kunya.
Da ni da kai miyo alkunya.
Yau na zo a gare ki ki ji zance na, ke ce tawa ko a mafarki na, mai share min duka wayena, zuci na har ma fa da baki na. Ke ce tawa zan miki duka kallo, shayabo sannu shayabo.
Yau na taho a gare ka ka gwarzona, kai ne nawa
Ke nake in babu ke ba daɗi, alkawari ke riƙe, ni ma na riƙe, soyayyar mu da daɗi, alkawari rikonsa da daɗi, zama da ke na mini daɗi.
Ana barin halaka don kunya, ana barin halaka don kunya, da ni da kai miyo alkunya.
Ana barin halaka dan kunya, ana barin halaka dan kunya, ana barin halaka dan kunya.
Ana barin halaka don kunya.
Ana barin halaka dan kunya.
Salamu alaikum.
Na tsane ki. Ina ladaman aurenki da na yi.
Me na maka haka?
Kin taɓa zubar da ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ki amsa min!
Na taɓa.
Inna lillahi.
Amma ba abin da ka
Ki shiru! Kar ki ƙara buɗe min baki a nan.
Dan Allah ka yi haƙuri in maka bayani.
Na sake ki.
Ha?
Ki tashi ki fita na gaya miki. Ki fita na gaya miki!
Dan
Ina nan gida.
Morning.
Zan wuce wajen aiki.
Okay, to Allah shi kiyaye hanya.
Amin.
Ko ni yaushe zan fara fita aiki ne? Kullum sai ita ta fita ta bar ni ni kaɗai a gidan nan.
Ke manta da ita, wahala ce bata ishe ta ba. Ai bari in gaya miki, duk wata mace da ke gani to sarauniya ce. Ta tsaya ta yi sarauta, ta yi takasaita, ta kula da mijinta. Ni ma duk abin da kika yi zan kula da duk abin da kike so, ni ne zan miki. Shi za ki je kina wani wahala aiki.
Na ma ji a kamfanin tsohon saurayinta take aiki, kuma ma na ji an ce shi ya bata aiki.